Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya fi awa guda a wajen kafin ya lallaɓa ya tashi. Motar ya shiga ya yi gidan su Faris. Yana fakin ya dinkisa ya miƙa wa mai gadi key ya yi waje. Kemis ya fara zuwa aka haɗa mishi magunguna kafin ya shiga gida. Faris kuma drop ɗin mota suka ɗauka zuwa gida, tana zuwa ta fara wa babanta complain cewa Shamsuddin ya ajiye ta a makaranta. Ita gaskiya a canza mata shi ko a haƙura da direba gabaki ɗaya. Dadi ya ce sai dai ki yi haƙuri don ba zan taɓa canza Shamsuddin ba. Ta yi ɗaki cikin fushi, a ɗaya ɓangaren kuma daɗi ne yake kama ta in ta tuna abin da ta yi wa Shamsuddin da malaminta. Shamsuddin jiki ya yi tsami ko miƙewa ya kasa yi. Lallaɓawa ya kira Alhaji Mustapha ya gaya mishi kwana 2 bai je aiki ba. Hankalin Fa'iza ya tashi sosai a ranar ta kira shi don jin abin da ya hana shi zuwa aiki. Ya gaya mata. A ranar ta shirya abinci mai rai da lafiya ta zo duba shi, ta gaisa da iyayen shi da 'yan uwan shi kafin aka raka ta ɗakin umman shi. A nan ya same ta suka gaisa suna taɓa hira sama-sama, da za ta tafi ta ba shi 10,000, da ƙyar ya karɓa. Dadi ne ya kira Faris, Dadi ne ya kai Faris aiki don ya rantse ba za ta kuma jan mota da kanta ba nan kusa. Mutumin ta lecturer bai je makaranta ba ranar saboda dakuwar da ya yi. Ranar da ya dawo aiki kuwa duk 'yan ajin sun sha mamaki. Ko kallon inda take bai yi ba, asali ma tana shigowa jikin shi ya kama rawa. Daga ranar yake shakkar da duk abin da ta yi daidai ne. Yana cikin aji za ta kunna waƙa ko bidiyo tana kallo ba zai ce mata uffam ba. Ranar da Shamsuddin ya koma aiki tana fitowa ta tsaya ta ƙare mishi kallo. Ganin tabon ciwo a fuskar shi ya faranta mata rai, ta sauke murmushi. Da ya ga ta tsaya ya tuna jira take ya buɗe mata ƙofa, don haka ya buɗe mata. Sai da ta yi tsaki, sai da ta saki murmushi kuma kafin ta shiga. Ya tsaya ya rufe ƙofar kafin ya shiga ya tayar. "Baka iya gaisuwa ba ne?" Ta ce da shi fuskarta a ɗaure. "Good morning," ya ce da ita cikin ƙunar rai, yana tunanin me zai mata ya huce. Dariyar iskanci ta saki ta ce, "Ashe kana da wayo, lallai kana ɗaukar gyara." Suna isa makaranta ya buɗe mata mota ta miƙa mishi ƙaramin jakar hannunta mai ɗauke da littattafai guda biyu. Karɓa ya rufa mata baya har cikin aji sai da ta zauna tana rangwaɗa. Ya ajiye mata jakar ta ce, "Don't move an inch daga wajen mota, is that clear?" Bai amsa mata ba ya yi waje. Da ƙarfi take magana duk 'yan ajin idonsu yana wajen. Yana ficewa ya ɗauki mota ya dawo gida. Ɗaki ya shiga yana jin wani ƙuna a zuciyar shi. Tunanin yadda zai rama yake yi. Tunanin barin aikin ya don ba zai iya jure wulaƙancinta ba, sai ƙarfe 12 ya koma makaranta. A waje ya same ta inda ya saba ajiye mota. Ganinta ya ƙara ƙona mishi rai, ji yake kamar ya tattaka ta a wajen. Ta gan shi ta yi banza da shi tana ci gaba da tsayuwa. Ya fito ya nufi inda take ya buɗe baki zai yi magana. Ta ɗaga hannu ta wanka mishi mari. Bata ida sauke nata hannun ba ya sauke mata nashi mai zafin gaske. Ya ɗaga ɗaya hannun ya kuma sauke mata wani. Take hankalin waɗanda ke wajen ya dawo kansu kuma ba su ga lokacin da ta mare shi ba. Nashi marin aka gani. Sai aka yi tunanin shi ne ya mata mari guda uku zafafa. Cikin zafin rai ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki shiga taitayinki. In ba haka ba zan illata ki. Dan ina driving ke ba ke kika halicce ni ba. Kin gane? Get in hell into this car, my friend." Tana riƙe da fuska duka biyu, kunya ya gama kama ta. Dariya mutanen wajen suka fashe da shi yayin da riƙe ciki. Wani shaƙiyi da ke gefe har ƙasa ya kwanta yana birgima cikin jin daɗi. Fatima kuma da suke tsaye tare, tun da ya wanka wa Faris mari ta riƙe fuskarta da duka hannu biyu, ta kwasa ƙaƙƙaran motsi. Baki a buɗe tana mamaki. Faris kamar ta haɗiyi taɓarya ta kasa motsi, ji take kamar za ta mutu don baƙin ciki. Ya ce, "Za ki shiga mu tafi ko sai na ja motar na bar ki a nan, wawiya kawai." Da ya ga da gaske ba ta da niyyar tafiya ya kamo hannunta ya janyo ta har cikin mota. Ya rufe ƙofa kafin ya ja motar zuwa gida, yana shiga ya fakin a cikin motar. Ya bar ta ya fice abin shi. Fa'iza ta ji shigowarsu ta fito da sauri tana kiran shi.
Har ya kusa bakin gate ya tsaya cak ba tare da ya jiyo ba. Tana zuwa ta ce, ran maza ya ɓaci. Da alama mutuniyar taka ce ta ɓata maka rai. Don Allah ka daina saka damuwar Farida a zuciya. Don za ta iya yin more than you expect, abinta baya damuna yanzu. Bai iya ce mata komai ba, ya dai zuba mata ido yana ƙoƙarin sassauta fushin shi. Please, ka yi murmushi mana. Ya daure ya yi murmushin da bai kai zuciya ba, dariya ta yi tare da tafa hannu ta ce, kana da kyau Shamsuddin. Kana da kyau Shamsuddin, duk macen da ta same ka ta more. Za ki fara ko? Ya faɗa da sassauci a zuciyar shi. Ta ce, da gaske nake yi wallahi, dan baka san haɗuwarka ba ne ba. Anyway, ba wannan ba. Dan Allah so nake ka raka ni wani waje da yamma in babu damuwa. Shiru yayi yana tunani. Please, ta faɗa tana haɗa hannayenta duka biyu. Sai da ta bashi dariya. Ya dara yana nuna ta da yatsa ya ce, ke ko? Kin saka ni dariya da ban shirya ba. Ina za mu je? Ta buge kafaɗa ta ce, ba zan faɗa ba, kawai sai ka gani. Okay, if you say so. Ƙarfe nawa? Ƙarfe 5. Hakan ya maka? Tana magana cikin shagwaɓa da farin ciki sosai tattare da ita. Allah ya kai mu, ya faɗa ya yi waje. Ta biyo shi jikin gate tana kallon shi har ya ɓace wa ganinta kafin ta jiyo cikin farin ciki. Tana murmushi. Kicibis suka yi da Farida tana wuce, tun fitowar Fa'izan take kallon su. Ranta ya kuma ɓaci ganin ƙanwar tata tana wa direba dariya har suna hira haka. Uban me kike yi da wancan matsiyacin? Ta tambayi Fa'iza tana wuce. Ban gane ba, ina ruwanki da abin da nake yi da shi? Ke uwata ce da za ki tasa ni gaba kina min wannan tambayar? Ta yi gaba abinta. Farida ta janyo wuyan rigarta ta dawo da ita kusa da ita. Ta ɗaga hannu ta wanka mata mari. Ta ce, don ubanki ina miki magana za ki tafi ki ƙyale ni a nan? Daga yau na kuma ganin ki da wannan matsiyacin sai na saɓa miki, wawiya. Da ke wawiya ce, baki san me ke miki ciwo ba. Ki rasa wanda za ki dinga buɗewa baki sai direban gidanku don rashin sanin ciwon kai. Fa'iza da hannunta da ke riƙe a kumatu ta ɗaga hannu ta kawo wa Faris mari. Sai da Faris ta tsorata ta rufe fuska, sai kuma ta tsayar da hannun. Ko me ta tuna oho. Ta nuna ta da yatsa ta ce, kin yi na ƙarshe. Wallahi, wallahi kika kuma taɓa jikina zan zage in rama mu daku da ke tunda ke baki da girma sai na jikinki. Shamsuddin kuma yanzun na fara kula shi, son shi nake kuma shi na zaɓa zan aura. Mu yi zaman aure da shi, in kin isa ki hana sai mu gani. Faris da ta kasa rufe baki don mamaki ta yo kan Fa'iza da gudu. Fa'iza ta shige ɗaki don tuna dukan da ta yi wa Fahad ba ƙaramin tsoronta take ji ba tun lokacin, saboda ba ƙaramin ƙarfi ne da ita ba. Rufa mata baya ta zuwa falo. Ganin hakan Fa'iza ta nufi ɗakinta ta kulle. Dadi da Momi na zaune a falo. Ta wuce su fu ta fara buga ƙofar ɗakin Fa'iza. Dadi ya ajiye newspaper da ke hannun shi ya ce, "Princess, what happened?" Ta jiyo ta nuna wa Dadi yatsa ta ce, "Dadi, wannan yarinyar idan na riƙe ta sai na kusan kashe ta. Ta raina ni sosai." Dadi ya ce, "Princess, dadinki kike nuna wa yatsa?" Da sauri ta sauke hannu ta ce, "Sorry Daddy, wai a ce yarinyar nan ta rasa wanda za ta kula sai driver. In na kuma ganin ta da wancan matsiyacin sai na ɓaɓɓalla ta, ka gaya mata." Mommy ta ce, "Me da driver ɗin? Ki ƙyale ta, in tana son shi ta kula shi, ba ruwanki da su. Na gaya miki ki fita harkar yarana, kowa yana zaman kanshi ne a gidan nan. Don haka kar ki yarda ki takura musu. I'm warning you a kan yarana, ki fita harkana da nasu. Na dai gaya miki." Ta ce, "Dama ina shiga harkar ku ne? Hakan ma ya fi min kwanciyar hankali in gaya muku kowa ya yi zaman shi, sai me?" Fu ta shige ɗaki ta faɗa kan gado ta riƙe kai. Maganar Fa'iza ya ƙi barin kanta. Ina son shi kuma shi zan aura, sai me? Ta kuma riƙe kai ta ce, da gaske soyayya suke yi da Shamsuddin? In soyayya suke yi kenan ya daina so na? Can kuma ta ja tsaki ta ce, to sai me in yana so na? Dama can ba son shi nake yi ba, me zan yi da matsiyaci? Talaka, common waiter and a driver. Ta tashi ta shiga wanka. Na ma zancen da ya ta yawo a zuciyarta kenan, duk da inda ta so ta yakice zancen ta kasa. Can ta ja tsaki tana jin haushin kanta, sai da ta yi sallah kafin ta fito don cin abinci. Bata kalli kowa a falon ba, ta zauna a dining table tana buɗe kwanukan abinci. Da ƙarfi ta kwaɗa wa Larai kira, ta kwaɗa wa Larai kira. Cikin sauri Larai ta fito ta zube a ƙasa ta ce, ga ni Hajiya, meye wannan? Tana ɗaga kai, dan ɗan wake ne a cikin flask. Ɗan wake sunan shi Hajiya. Ta murtuke fuska ta ce, and so what? Ba zan iya cin wannan baƙin abun ba.
kyan gani ba, don me kika yi shi? Wani sabon salon iskancin da kika samo kenan? Ko haka jiya kika yi, haka jiya wani kika yi tuwo na masara sai ka ce awaki za ki bawa. In kin saba cin wannan abincin naku na matsiyata, ni ban saba ba. Larai ta ce, Alhaji ne ya ce in yi. Sai me dan ya ce ki yi? Da sai ki mishi nashi daban ai. Na ba ki minti 10 ki dafa min wani abun banda indomi. Hajiya, minti 10 ba abin da zan iya girkawa a wannan lokacin. Faris ta kalli agogon hannunta ta ce, lokacinki ya fara daga yanzu. Da sauri Larai ta bar ɗakin zuwa kicin, kuskus ta haɗa cikin minti 10 ta gama ta kawo. Tsaki Faris ta ja don ba haka ta so ba, ita dai burinta kullum ta samu abin wulaƙanta na ƙasa da ita. Tana cikin cin abincin Fa'iza ta fito cikin shiga ta mutunci, ta yi kyau sosai sai fara'a take yi. Gaban Faris ya buga da ƙarfi, ta ce a zuciyarta, ina yarinyar nan za ta da yamma haka? Ko dai za su fita da Shamsuddin ne? Ba ɗabi'arta ba ne fita a wannan lokacin. Hasali ma daga makaranta ba ta kuma fita wani wajen in ba tare za a fita ba. Momi, zan tafi, Daddy na tafi. Ta faɗa wa iyayenta bayan ta durƙusa har ƙasa. A dawo lafiya suka ce a lokaci ɗaya. Daddy ya miƙa mata 20,000, ta sunkuya ta karɓa cikin ladabi. Tana godiya. Faris ta miƙe da sauri ta ce, ke, ina za ki je da yamman nan? Gabaki ɗaya suka mayar da kallon su wajenta. Daddy, ya za a yi ka bar yarinyar nan ta yi kwalliya ta fita a wannan lokacin? Gaskiya ban yarda da wannan fitar ba, ka hana ta. Daddy ya ce, Princess za ta je bikin ƙawarta ne, tun last week ta gaya min. Faris ta ce, ban yarda ba Daddy. Ina Fa'iza take da ƙawa kuma ta kawo muku katin auren? Shiru Daddy ya yana tunani, kuma fa haka ne Princess. Fa'iza, ina katin auren yake? Ya faɗa yana gyara zama. Hankalin Fa'iza ya tashi ta fara kame-kame. Momi ta miƙe tsaye ta ce, ke da kike fita har da dare, wa ya taɓa tambayar ki inda za ki je? Yaushe Fa'iza ta taɓa irin wannan fitar? Ke wuce ki tafi, Allah ya tsare min ki, ki dawo da wuri kin ji 'yar albarka. Da sauri Fa'iza ta bar ɗakin har tana yin tuntuɓe, sai da ta bar gidan kafin ta sauke ajiyar zuciya. Ta ciro wayarta ta danna wa Shamsuddin kira. Faris ta ce, oho, ba ruwana tunda ba kya son gaskiya. Na san yarinyar nan ba wani bikin da za ta je. Ƙarshe ma wancan matsiyacin za ta je wajen shi. Mummy ta ce, kin ga matsalar ki ko? Dan ba ki da gaskiya shi yasa kowa ma ba ki yarda da shi ba. Yarinya ta ba haka take ba. Aniyar taki ta bi ki. Faris ta bar wajen tana tunani kala-kala. Zai iya yiwuwa fa suna tare da Shamsuddin, to ina za su je? Ta tambayi kanta. Ƙila da gaske suna soyayya fa, don ta tuna irin kallon da suke wa juna. Ga fara'ar da yake mata kamar ba a lokacin yake cikin serious ɓacin rai ba. Ta kasa zaune ta kasa tsaye, abin duniya ya yi mata yawa. Ga shi ba ta san dalilin damuwar ba. Can ta kwanta ta ɗaura fulo a kanta ta zuba wa silin ido, ta rasa wani irin tunani ya kamata ta yi. Me yasa na kasa cire su a zuciyata? Ina ruwana in ma suna soyayya kuma suna tare a yanzu? Tana tambayar kanta, ko dai ina son shi ne? Da sauri ta kawar da wannan tunanin a zuciyarta, ta miƙe da sauri ta ce, Allah ya sawwaƙe, me zan yi da direba na kuma mai sayar da abinci talaka? To me yasa na damu? Can sai ta yaudari kanta ta ce, son yana tare da ƙanwata ne mana. Ina ruwana da shi, ina tunanin safety ɗin ƙanwata ne. Ta ja tsaki da ƙarfi ta koma ta kwanta, sai dai abin mamaki ta kasa samun nutsuwa. Zuciyarta sai bugawa yake yi. Can ta miƙe ta fita ba tare da ta san me za ta yi ba. Waje ta fita zuwa wajen mai gadi, ban key ɗin mota na, ta faɗa tare da miƙa mishi hannu. Tsayawa ya yi kallon ta cikin tsoro. Ta daka mishi tsawa, ya dabarbarce ya ce, na ba wa Alhaji. Ƙarya kake yi, baka ba shi ba. Ka ban yanzun nan ko ranka ya ɓaci. Ya fara in'ina, Alhaji ya ce kar in ƙara baki maƙullin mota. Shamsuddin kawai zan dinga bawa. Yana magana yana ƙoƙarin ɓoye maƙullin a aljihun rigar shi. Don tun da Shamsuddin ya bashi bai ajiye ba. Ya jefa a riga akan sai an jima zai shigar sai ya manta. Ƙarfi ta saka mishi ta ƙwace a aljihun nashi kafin ta hankaɗe shi ta ce, har ka isa in yi magana ka ce ga inda za a yi, ka manta matsayinka na mai gadin gidanmu? Buɗe min gate yanzun nan kafin in fasa maka baki. Jiki na rawa ya buɗe mata gate ta fice a guje, ita da kanta bata san inda ta nufa ba. Shamsuddin da ya fito tun lokacin da Faiza ta kira shi suka haɗu a inda ta ce su haɗu. Yana shiga mota ta nufi L&Z Alu Avenue. Wani haɗaɗɗen wajen shaƙatawa ne suka samu waje suka zauna. Faiza sai kallon shi take yi tana murmushi cikin farin ciki. Abinci ta musu oda suna ci suna taɓa hira a hankali, minti zuwa minti ta kalle shi ta yi murmushi. Ba ƙaramin so take yi wa Shamsuddin ba.
Yau dai ta yanke shawarar sanar da shi kawai. Bayan sun gama cin abincin suna hira ta ce, Shamsuddin, dama akwai maganar da nake son mu yi amma sai kuma ta yi shiru. Zuba mata ido ya don ya riga ya san abin da za ta ce, addu'a kawai yake yi kar ya kasance hakan ne. Wasa take yi da zoben hannunta cikin kunya da ƙyar ta buɗe baki a hankali ta ce, Shamsuddin, na san ka san abin da nake nufi a kanka. Tun ba yau ba, kawai kana haskewa ne. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Fa'iza, ban sani ba. Ta sauke kai ƙasa ta ce, ina son ka Shamsuddin. Tun ranar da na fara ganin ka na kamu da matsananciyar ƙaunarka. Na nuna maka, na ga ka yi biris. Ka yi biris da ni, ban sani ba ko ni ɗin ce ban maka ba. Ka yi haƙuri, na san bai kamata a ce na gaya maka ba amma ba yadda na iya, soyayya ya fi ƙarfina ne. Sai ga hawaye na zubowa daga idonta shar. Faris, tun da ta fita ta fara bin wajejen hutu tana neman su Farida. Wajaje fiye da biyar ta je ba ta gan su ba. Kamar za ta koma gida sai ta tuna da Alu Avenue akwai wani sabon wajen da aka buɗe. Ta kasa tuna sunan wajen, duk da haka ta juya akalar motar ta zuwa wajen. Tun kafin ta yi fakin ta hange su a can gefe sun keɓe kansu. Gabanta ne ya hau dukan uku-uku. Ta dafe ƙirji ta ce, na shiga uku. Saboda irin bugawar da zuciyarta ke yi mata. Bata san ko na menene ba. Jikinta har rawa yake yi ta ɓalla murfin motar ta fito sauri-sauri gudu-gudu ta isa inda suke. Da isowarta ta ɗago Fa'iza ta tsinka mata mari. Cikin gigita Fa'iza da Shamsuddin suka miƙe a tare. Ganin Faris a gabansu ya matuƙar ba su mamaki. Shamsuddin ya taƙarƙare shi ma ya wanka mata mari. Ya hankaɗe ta can gefe ta faɗi. Zuwa lokacin hankalin 'yan wajen gabaki ɗaya ya dawo kansu. Ya nuna ta da yatsa cikin zafin rai ya ce, wai ke dole ne? Na ce ba na son ki, ba na son ki. An taɓa yin soyayya dole ne? Ba na son, ba na son ki, ƙanwarki nake so. Ya nuna Fa'iza, sai ki yi abin da za ki yi, na fi ƙarfin in yi soyayya da jaka mara tarbiyya irin ki. Ya kama hannun Fa'iza suka bar wajen. Faris na wajen cikin takaici. Ta bi su da kallo har suka bar wajen. A motarsu, waɗanda ke wajen suka tsaya kallon ta. Wani ma'aikacin wajen ne ya ƙaraso da sauri don ya taimake ta. Yana kama ta ta miƙe kafin ta hankaɗe shi. Gefe ta ce, uban wa ya ce ka taɓa ni da wannan ƙazamin hannun naka? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.